Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon mu zai nuna muku wani 15 gig, wato ainihin ba data ba, a space, gig na space. Zai nuna muku 15 gig, wani 15 gig da yake kan wayar ku a ajiye ba tare da ku kun san cewar akwai wannan 15 gig ɗin ba, ko kuma ko da ma mutum ya sani bai san yadda zai amfani da shi ba. To wannan 15 gig ɗin yana nan ko da wayarka a ce 11 gig ne akai ko 16 gig ko 8 gig ko 4 gig dai akan wayarka. To dai in dai wayarka authentic waya ce, ba irin wayoyi bane gasu gasu nan, to tabbas akwai wannan 15 gig ɗin akai, kana da wannan 15 gig ɗin akai. To ya za ka ga 15 gig ɗin nan, sannan kuma ya za ka yi ka ajiye abinka akan wannan 15 gig ɗin? To sai ku biyo mu a cikin wannan sabon bidiyon namu domin ku ga duk yanda za ku yi da wannan 15 gig ɗin. To idan wannan shine farkon zuwan ga channel ɗin nan, za mu so a ce ka danna mana subscribe. Sannan bayan ka danna subscribe, alamar ƙararrawa za ta fito, ita ma sai ka taɓa ta domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwar wato ainihin kawo muku wasu shirye-shiryen kamar waɗannan. To da farko dai kowace irin wayar Android tana da wannan application ɗin, ko kuma in ce tana da wannan app folder a folder da take da applications da yawa a cikinta, wato ita ce folder Google. Ga tana Google, wannan ita ce folder, sunan folder Google. Ga Google, ga Google, ga Google Chrome, ga Google Gmail, ga YouTube, ga Google Drive, ga Hangout, ga Photos. To wa'annan apps ɗin duk apps ne wato ainihin na Google. To misali a cikinsu ga wani app nan, sunan app ɗin Drive. Drive ga shi nan a tsakiya. Za mu taɓa wannan app ɗin ne. Idan muka taɓa wannan app ɗin, kun ga cikin app ɗin yanda yake. Wannan folder ta ce, wannan ma folder ta ce, amma za ku ga ba komai a cikin su. Amma za ka iya ajiye abinka a cikin waɗannan foldojin. To yanda za ka iya ga wannan 15 gig ɗin shine daga can saman ɓangaren hagu ga wasu jan layi jan layi guda uku, za ka taɓa wannan. Idan ka taɓa, daga nan ga recent, ga offline, ga trash, ga notifications, ga backups, ga settings, ga help and feedback, sai ga storage. To za ka taɓa wannan storage ɗin ne, abin da yake ƙasa. Idan ka taɓa storage zai searching, ya danganta da yanayin network ɗinka. Kun gan shi ya riga ya kawo mu. To gashi nan storage ɗina, gashi nan kun ga 15 gig 0% use. Kun gani cewar Google Drive ina ban saving ɗin komai a kansa ba. Sannan Gmail ɗina shi ma kawai akwai 0.002 gig. Kun gani 0.02 gig. Sannan akwai kuma Google Photos, shi ma gashi nan 0 gig. Tam learn how to manage storage. Wannan misali, wannan da kuke gani, Google Drive da Gmail ɗina da Google Photos ne. Wannan Gmail ɗin na abin da ya sa kuka ga ya ƙaru, saƙonni na na Gmail, ko wani ya turo min hotuna ko wani abu ko me akan email ɗina, to zan zo na gansu ne. Wato bayan na gansu a can, to space ne su ma. To tunda space ne, kun ga cewar ina da 0.002 MB ka ne, MB biyu, MB 2 kenan. To kun gani ga 15 gig ɗina. Sannan za ka iya upgrading ɗin wannan 15 gig ɗin ya koma 100 gig ko kuma 200 gig. Kun gan sannan ga 15 gig free, sun rubuta 15 gig free. Sannan ga 100 gig, sun ce wata ɗaya 300 ne da 90. Gashi nan ₦390 kuɗin Najeriya kenan. A shekara kuma kana buƙata za ka iya ajiye ₦3,900. Kawai idan ka zo upgrade za ka taɓa. Idan ka taɓa upgrade za ka yi upgrading ɗinsa. Ga kuma wato ainihin 200 gig, shi kuma 200 gig 700 ne da 80 a kuɗin Najeriya kenan. A shekara kuma 7,800. Ga su nan, wa'annan su ne gig ɗin. Amma wannan 15 gig ɗin ku sani cewar free ne. Za ku iya zuwa ku ajiye kayan ku a nan a cikin wato ainihin ko da wannan folder, ko dai ku yi creating ɗin wata folder dai ko makamancin haka. Insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu nuna muku wato ainihin yadda za ku ƙirƙiri folder har ku ajiye abubuwan ku a cikin wannan 15 gig ɗin, ya zama na cewar wato ainihin za ku iya ajiye abubuwan ku kama daga bidiyoyi, hotuna, waƙoƙi da dai sauransu. A ce za ku iya ajiye abubuwan ku a cikin wannan 15 gig ɗin naku ba tare da space ɗin wayar ku ya cika ba kenan. Yawwa. Sannan kuma idan aka ce kana saving akan memory ɗinka, wata rana za ka iya losing ɗin memory ya faɗi ko makamancin haka, za a samu matsala. Kaga kenan ba zai yiwu a ce Ka dawo da abubuwan ka ba, amma wannan Gmail ɗinka ne. Kawai da zarar ka yi login in Gmail ɗinka, ko a wace waya ce, kawai za ka yi backup ne. In ka yi backup gaba ɗaya, wato ainihin wa'annan abubuwan naka da kai saving a cikin wato ainihin wannan 15 gig ɗin da na nuna muku kowace waya tana da shi. Wannan 15 gig ɗin na nuna muku kowace waya tana da shi, za ga akwai abubuwan ka da kai saving duka a ciki. Sannan za ku ga cewar idan mutum ya canza sabuwar waya, za ku ga cewar kawai gaba ɗaya saƙonninsa na Gmail tun na farkon wayarsa duk sun dawo cikin wato ainihin sabuwar wayar da ya koma. Wannan shine 15 gig ɗin da kowa ya kamata a ce ya san da su da shi, sannan kuma a ce ya je yana aiki da wannan 15 gig ɗin akan wayarsa, domin free Google suka bashi. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kar ku manta ku yi subscribe in channel ɗin nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamancin bidiyoyi na irin waɗannan su wuce ku. Domin shawarwari ko tambayoyi, za ku iya tuntuɓa ta a comment section. Na gode.